Yace an ruwaita daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yarda, yace ya zo mala'ika Jibrilu alaihi salam ya zo wajensa, ya ce Ubangiji na Ubangijinka yana cewa shin ka san yanda ya ɗaukaka ambatonka, Allah ya ɗaukaka ambatonka? Ya ce Allah da manzansa shi ne mafi sani, ko su ne mafi sani. Qal idza dhukirtu, Allah ya ce in an ambace ni, dhukirta mai, da an ambace ni za a ambace ka. Qala Ibn Ata ja'altu tamam al-imani bi dhikrika ma'i. Ibn Ata ya ce ma'anan wannan shine raf'un zikirin manzan Allah, Allah ya sa cikan imani da ambatan manzan Allah tare da Allah. Bal daga karamcin Allah da yardansa, idan mutum ya zo ya ce ashhadu Allah ilaha illallah ya shiru, wanda ba musulmi ba, in ya ce ashhadu Allah ilaha illallah ya tsaya a nan, musuluncin shi bata cika ba, bai zama musulmi ba. Amma inda zai zo ya ce ashhadu anna muhammadan rasulullah, bai ce ashhadu an la ilaha illallah ba, ya ce ashhadu anna muhammadan rasulullah, ya musulunta. Saboda dimna ashhadu anna muhammadan rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah. A cikin faɗin ashhadu anna muhammadan rasulullah akwai faɗin ashhadu an la ilaha illallah. Amma itirafi da tauhidin Allah, ba akwai nasaran da suke cewa su annasarar muwahhiduna bane? Ba akwai kirista masu cewa su masu kadaitawa bane? Akwai su ko wanda suke cewa su basu yadda da uku ba, da ɗaya suke imani. Kaga za su ce ashhadu an la ilaha illallah, amma faɗin su ashhadu an la ilaha illallah bai wadatar ba, har sai sun shaida tare da shaidawa la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Qala wa qala aidan ja'altuka dhikran min dhikri faman dhakaraka dhakarani, la ilaha illallah. Yace kuma Allah ya sanya ambatonka ambatona, wato inji Allah, Allah ya sanya ambatonka ambaton Allah, wanda ya ambace ka ya ambaci Allah. Muhammadun Rasulullah, Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Duk wanda ya ambace shi ya ambaci Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa za a ga duk abin da ma ba a faɗi a jingina wa manzan Allah sallallahu, a jingina wa wani Allah, Allah ya faɗi, ya ce Allah da annabi ya jingina wa ko tun daidai aka fara da ta'a, wannan dama ana ta'a da har ga ulil amri ko, amma sai mu ji in an tafi sai ka ji har azurtawa, sai ka ji Allah yana wa ma naqamu illa an agnahumullahu wa rasuluhu. Kullum ina faɗa wa mutane akwai bambanci tsakanin a'ata da agna, akwai bambanci tsakanin a'ata da agna, kuma ayin Qur'ani ne, wa ma naqamu illa an agnahumullahu wa rasuluhu. Ba fassaran wani bane, ba ayin haka Allah ya faɗa. Allah ne ya ce agnahumullahu wa rasuluhu, kuma ya koma ya ce min fadlihi. Shi aka ce agna, abin da yake nufi wadatarwa, wadatarwa. Ka san ko bayarwa daban, inda a ata aka ce za mu ce to irin ata din ne na wannan majazi, wannan na haƙiƙa ko, to amma sai Allah ya ce agna, wadatarwa. Ban san ko an fahimta ba, ko yana da wani fassara daban ban da wadatarwa agna. Agna wadatarwa. Ba su butulce ba sai da Allah da manzansa ya wadatar da su. Agnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, wadatarwa. Ka san ko wadatarwa aikin Allah ne, amma Allah duk da shi ne mafi kishin kansa da a haɗa shi da wani, amma shi ya so ya haɗa kansa da manzansa sallallahu alaihi wasallama cikin tauhidi, ya haɗa kansa da manzansa sallallahu alaihi wasallama a nan kai haka can yake wajen ma saɓawa. Sai ka ji Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu, ya'si Allah wa rasulahu, ya'si Allah wa rasulahu. To haka dai irin waɗannan suna nan da yawa a cikin Alƙur'ani wanda suke mana nuni da wato girman matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama